بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 3 ga watan 6 shekara ta 2019 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 29 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma na watan Ramadana mai alfarma, muna nan dai a cikin Suratu Maryama, aya ta 35, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah yake ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana jiya a cikin wannan Suratu Maryama. Ya mana bayanin wannan mata na Maryamu alaiha salam, da yadda ta samu wannan ɗana ta shine Annabi Isa alaihi salam, da yadda su kuma Yahudu da Nasara suka karkasu. Waɗannan suka ce to ai a irin wannan yanayi ya kamata wannan ɗan Allah ne, subhanallahi. Wasu suka ce a'a, ai ya fi ƙarfin ya zama ɗan Allah, shi Allah ne ɗungurin. Ɗan uwa musulmi, haka dai suka yi tarai da kuwa ɗan uwa musulmi. To irin wannan ne maganganu bayan samun Annabi Isa da suka yi irin wannan saɓani marar kyau. Allah yake cewa ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, ai bai kasance, bai dace ga Allah ba a ce Allah ya haifi ɗa. Allah me zai da ɗa? Don haka yana faɗa wa Yahudu da Nasara Allah bai da ɗa, Annabi Isa bawan Allah ne kamar yadda ya faɗa da bakinsa. Don haka shi bawa ne daga cikin bayin da Allah ya halitta. Don haka ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu, tsarki ya tabbatar ma Allah a ce Allah yana da ɗa. Allah ya yi sama, Allah ya yi ƙasa, ya yi dukkan halittu, ya yi bishiyoyi, ya yi dabbobi, sannan ya yi mutane, kuma ya zo ya aure. Ai na ƙasa ta shiga kenan. Kuma Allah ya koru daga na ƙasa. Don haka Allah bai buƙatan ɗa, bai ma yi aure ba, baya aure, ballantana ya haihu. Don haka subhana. Dan shi Allah idza qada amran, idan ya nufin ya hukunta wani al'amari, ba wai cewa zai ce ƴaƴansa su zo su taya shi ba, balle a ce yana buƙatan ɗa. Ko mutanen da ya halitta bai cewa su zo su taya shi, a'a, fa inna ma kawai in yana son yayi abu, ya qulu lahu, yakan ce ma abun kun, kasance, fa yakunu, sai ya kasancewa kawai. Duk abin da ya saita a kun fa yakunu, to ya gama da shi, har tashin kiyama abun zai ta aukuwa da ɗan uwa musulmi. Wannan shine aikin Allah. Sai ya ce
وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Wa inna Allah, lallai Allah, bi fatahil hamzati wa kasriha. Wa inna Allah, lallai Allah, huwa rabbi, ma'anarsa kenan. Rabbi innan khabarun li mubtada'in mahzufin taqdiruhu huwa. Ai na eh haka ne. Wa inna Allah, lallai Allah, rabbi ai huwa rabbi, shine ubangiji na, shi ya halicce ni, shi nake bautawa. Wa rabbikum, wa rabbukum kuma shine Ubangijinku, shi ya halicce ku, wannan babu jayayya, kuma shi ya cancanta ku bauta masa. Saboda haka fa'abuduhu, ku bauta masa a yadda yake da wannan matsayi wanda ya cancanta a bauta masa. Hada bauta wa Allah shi kadai a kadai tashi, siratun, ita ce hanya, mustaqim, wacce take miƙeƙiya sai aljanna. Sai ya ce
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Fakhtalafa al-ahzabu min bainihim. To a samun Annabi Isa nan fa, irin mu'jizan da ya zo da shi ɗin nan, to daga nan fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, wato ƙungiyoyin Yahudu da ƙungiyoyin Nasara da kuma ƙungiyoyin ma na Musulmi sai suka samu ta saɓani a tsakaninsu kuma. Kaga dai Nasara suka ce ɗan Allah ne, Yahudu suka ce Uzairu ɗan Allah ne, sannan wasu ɓangaren suka ce a Isa shi Allah ne, mahaifiyarsa ma Allah. Wannan saɓani aka yi ta yi, ya shiga Musulmi wannan saɓani, wannan suka ce Isa zai dawo, wannan su ce a'a kaza, aka yi ta rigingimu dai iri-iri akan Annabi Isa alaihi salam. Dama a baya Allah ya ce wa linaj'alahu ayatan lin-nas, za mu sanya ya zama aya, ya zama kuma fitintinu iri-iri tsakanin mutane. Jama'a, kaji wasu suka ce ma ɗan Allah ne ko kuma shi Allah. Kaga ai fitina ta ƙare, ɗan uwa musulmi. To Allah ya ce fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, wato ƙungiyoyin Yahudu da Nasara suka yi ta saɓani akan cewa wannan ya ce ɗansa ne, wannan ya ce shi ne ma Allah, shi Annabi Isa, subhanallah. Don haka fa wailun lil ladina kafaru min mashhadi yawmin azim, azaba na shiga wutan jahannama ya tabbata lil ladina kafaru, ga waɗanda suka kafurta, min mashhadi yawmin azimin, daga halartar wannan yini mai girma, ita ce ranar kiyama. Duk masu irin wannan abubuwa idan ba su tuba ba, ranar kiyama Allah ya musu alƙawari za su tafi wuta. Allah ya kare mu. Sai ya ce:
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا.
Lakin.
لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Allah ya ce idan an tsaye da kiyama, asmi'i bihim, wa ya fi su ji, wa absir, wa ya fi su gani. A rannan za su ji su tabbatar da idanunsu Allah bai taɓa aure balle ya yi ɗa. Rannan za su gane Allah wahdahu la sharika lahu fi mulkihi wa tauhidihi. Rannan za su gane Allah bai buƙatan wani abun halittarsa a ranar kiyama da za ta tsaya, ba wanda ya fi su ji, ba wanda ya fi su gani. Allah ya ce yawma ya'tuna na, ranar da za su zo mana. Lakin zalimuna al-yawma, sai dai azzalimai fa irin waɗannan a wannan rana, Allah ce fi dalalin mubinin, ay fi nari jahannama kenan. Domin ai watan an gama ta a duniya, amma a lahira ma ya ce musu fi dalalin mubinin, ai ma'ana suna cikin wutar jahannama wacce take mabayyaniya a fili, kowa yana gani. Allah ya kare mu. Yace:
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Ya Rasulallahi, Allah ya ce tun daga nan duniya wa anzirhum, ka gargaɗe su, ka tsoritar da su. Me za ka tsoritar da su? Yawmal hasarati, a yawmal nadamati. Ka gargaɗe su ranar da za a yi nadama, kuma nadama ba za ta yi amfani ba. Ranar da wasu za su nemi dawowa duniya su gyara abin da suka ɓata, ba za su samu dawowa ba, ƴan uwa musulmi. Wannan ita ce yawmal hasarati. A lokacin da suke irin wannan fafutuka fa, Allah ya ce iz qudiyal amr, a lokacin an riga an hukunta al'amari, an tada kiyama, an yi hisabi, dan wuta zai tafi wuta, dan aljanna zai tafi aljanna. To ina abin da nadaman za ta amfane su? Wahum, alhali kuma yanzu gashi a duniya, duk da gargaɗin nan da aka yi, fi gaflatin ko suna cikin rafkana, kun yi ko oho da ranar, inji Allah. Muriduna ko wahum la yu'minuna, alhali ba sa yin imani da ita. Sun rafkana da ita, an yi bayani, an yi bayani, ko a jikinsu kamar ma ba su yadda ma za a yi ta ba, inji Allah. Gashi a rayuwarsu a duniya. To amma ga abin da zai kasance a kiyama in ta tsaya. Sai ya ce:
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Gaya musu ya Rasulallahi, inna lalle mu Allah, nahnu mu ne dai, narithul arda, za mu gaje ƙasar nan kaf, wa man alaiha, da duk wanda yake kanta. Ai ma'anansa numituhu wa narithu ma taraku. Mu za mu kashe su kaf, za a wayi gari babu sauran mai rai. Jama'a, ɗan adam ne ko dabba ko tsuntsu ko waye, za a wayi gari babu sauran mai rai kwata gaba ɗaya, ko wani irin nau'in halitta. Jama'a, an mutu gaba ɗaya a wannan rana in ta zo, ranar busan farko kenan. Za a mutu kuma za a bar duk abin da aka mallaka. Jama'a, kowa zai mutu ya bar abin da ya mallaka. Za a wayi gari duniyar nan ba sauran mai rai, amma kayayyakin su ga sunan a tare, ba wanda ya taba su. To yanzu na waye? In 'ya'ya za su gada, su ma ba su, jikokin dai ba sauran mai rai a duniya. Allah sai kayayyakin su. To shine ya ce nahnu narithul arda wa man alaiha.
Mu za mu kashe mutanen da ke bayan ƙasa kar, kuma za mu gaji abin da yake bayan ƙasan ya zama suna hannun Allah yanzu. Kuma wa ilaina yurja'una, kuma zuwa gare ni za a dawo da su, in ji Allah. Zuwa gare mu za a dawo da su don a musu hisabi. Yan uwa musulmi kenan, sai a shirya wa wannan rana kafin a mutu, a bar duk abin da ake da shi in sannan in an je kiyama kuma kar a shiga irin wannan nadama. Allah Ubangiji ya mana agaji. Sai ya ce:
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
Allah ya ce, ya Rasulallahi, wa zukur, ka ambata wa mutanenka, wato fil kitabi, a cikin wannan littafin ka Alqur'ani da aka baka, ka ba su labarin Ibrahim, annabi Ibrahim. Akwai annabin Allah wanda Allah ya ce manzon Allah addininsa ya ɗauko mana, addinin Ibrahim aka ba shi ya kawo mana muke yi. To don haka wannan annabi Ibrahim ka ambata musu labarinsa, su san wane ne, su san menene matsayinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yace innahu, lalle shi Ibrahim, kana ya kasance shi siddiqan, mai yawan gaskiya ne. Annabi Ibrahim bai zama da mai ƙarya, bai ƙarya, bai taɓa yi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Siddiqan, mai yawan gaskiya ne, kuma nabiya, kuma annabin Allah mursali wanda Allah ya turo shi. Sai ya ce:
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Labarin da ake so a fara baka, idh qala li abihi, lokacin da shi annabi Ibrahim ya faɗa ma babansa, yace ya abati, ya kai babana. To kun ji kira na girmamawa kenan. Wato annabi Ibrahim ya fara ma babansa, idh qala bihi ya abati, yace lima, don mi baba, ta'budu, kake bauta ma, ma la yasma'u, abinda ko ka bauta masa ba zai ji ka ba baba. Kaga gunki kenan. Eh, gunki kenan, domin wanda ya cancanta a bauta masa, ko baya wurin ka, in ka bauta masa ya san ka bauta masa. Yan uwa musulmi, amma daga mutane, itatuwan da ake sassaƙawa, in mutum yana Kano ka bauta masa a nan Kaduna, bai san ka bauta masa ba. Yau da balle itacen da aka sassaka kan ba shi bai da rai. Ko ka ma ko a nan Kaduna yake bai san ka bauta masa ba. Wai ko a nan unguwan kuma. A ce kun ji yadda Allah yake, yan uwa musulmi. To Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, yan uwa musulmi. To annabi Ibrahim ya ce wa babansa, lima, don mi baba, ta'budu, kake bauta wa ma la yasma'u, abunda baya jin ka ko ka bauta masa, wala yubsir, kuma baya ganin ka balle ya magance maka wani abu. Don me kake bauta wa irin wannan holoko? Annabi Ibrahim ke tambayan babansa, kuma a cikin ladabi, a cikin girmamawa, sai da ce ya abati, ya babana. Yan uwa musulmi, wato huzifa ya mudafu kenan. Mai kun ya ce ya abati, sai ya ce ya abati, sai a yanke ya din, yan uwa musulmi. Wato haka annabi Ibrahim ya faɗa wa babansa, ma la wala yubsiru wala yughni anka shay'a, kuma gashi in an je kiyama ba zai kare ka daga azaban Allah ba, idan cuta ta kama ka akan ba zai kare maka ya cire maka ba. To amfani bauta masa bai da amfani ba. Kun ji abin da annabi Ibrahim ya ce masa:
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
To gashi dai ɗansa ne, suna tare buɗiya, suna kwana gida ɗaya, ana komi, ana harka. To kuma ga wata sabuwar magana ya zo yanzu yana so ya faɗa wa dattijon nasa, shi fa an naɗa shi annabi. To kaga kenan akwai matsala. In ba imani ya gita wurin ba, ai kaga dariya zai ce, haba yaro. Eh, ko ba haka bane? Yace anan na aife ka, yanzu ka tashi gaba na ka ce kai kaza ne. To kaga in ba imani yake shiga irin wannan ba, annaba wannan duk sai ga ba za a yi imani da su ba. To duk annaba wannan da haka suka kawo saƙon su, zo su ce an naɗa su annabi, to sai mai imani ne zai yadda. Yace ya abati, ya kai babana, inni ɗanka Ibrahim, qad ja'ani min al-ilmi, wato wani ilimi ya zo min daga ubangiji na, malam ya atika, wanda kai bai zo maka ba baba. Ni ɗin nan dai Ibrahim yake ce masa an naɗa ni annabi ne, kuma an bani sufi Ibrahim, an bani zan je na yi wa'azi, ni annabi ne yanzu. Kaga sai imanin gaske kenan. Malam ya atika, yace tsohon, yace to saboda haka baba, fattabi'ini, ka biyo ni, idan ka biyo ni, ahadika Sai in shiryar da kai, in gwada maka siraɗan, tafarki, hanya sawiya, daidaitacciya, hanyar addinin musulunci, maimakon waɗannan gumaka da kake bauta musu, ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Idan ka biyo ni, to sai in gwada maka hanya mafi daidai wanda za ka kai addinin musulunci zuwa ga aljanna. Ibrahim ya faɗa wa tsohon haka, yace:
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Annabi Ibrahim ya ce da ya abati, ya babana, la ta'budi shaytana, kar ka bauta wa shaytan baba. Annabi Ibrahim yana faɗa masa, yana nuna masa idan ba Allah aka bautawa ba, duk wanda ka bautawa ka bautawa shaytan. Ko mala'ika ka bautawa, ko annabi ka bautawa, ko salihai ka bautawa, ko wani irin abu ka bautawa, in ka bauta masa a hakikanin bautan, shaytan ka bautawa. Amma mala'ikan yana nan a mala'ikan, annabin yana nan a annabinsa, bai san ma ba su san ma ka musu bauta ba. Don haka za a tashe ka daidai da wanda ya bauta wa shaidan a ranar kiyama, uwa ɗaya uba ɗaya. Mala'iku suna can cikin aljannan su, annabawan suna can cikin aljannan su, kai ne da ka kai kanka ka baro. Don haka komai ka bautawa, ka bautawa shaidan. Don haka Annabi Ibrahim ya ce babansa: la ta'budu shaytan, kar ka bauta wa shaytan baba. Yace inna shaytana, lalle fa shi shaytan, kana lirrahmani, ya kasance game da Allah mai rahama da ya halicce shi fa, asiya, mai yawan saba wa Allah ne. Kaga yadda suka yi da Allah kan sujuda ga Annabi Adamu alaihi salam. A ce shaytan ba ƙaramin mutum ba ne wajen sabon Allah. Allah ya kare mu. Yace:
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Yace ya abati, ya kai babana, abin da ya sa nace kar ka bauta wa ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, kuma la ta'budu shaytana, kar ka bauta wa shaytan. Dalili, inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman, ni ina gudun kada azaba mai tsanani ta shafe ka daga Allah mai rahama a wannan bautoci da kake yi na shaytanu baba. Kun ji abin da yake faɗa masa, yake dalilin da ya sa nace kar ka bauta musu kenan, fatakuna li shaytani waliya, ay fatakuna li shaytani qarina ina li jahannama. Idan kuwa ka bauta musu aka tafi haka, Allah ya Annabi Ibrahim yake to sai ka kasance aboki ga shaytan a cikin wuta, uwa ɗaya uba ɗaya. Shine waliya anan, qarina, wato aboki, domin shaytan a cikin wutar jahannama yake, kago abokinsa su suna tare kenan. To abin da nake guje maka kenan, in ji Ibrahim yake faɗa wa babansa, yace:
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Jama'a, kun ji daga ayan farko ta Annabi Ibrahim zuwa babansa, kun ji dai maganganun da ya masa, ga lallashi, ga girmamawa. Ashe shi tsohon ya kura masa ido ne kurin yana mamakin yaro. Da Allah ku maganganun nan ba wanda ya shige mamakin yaro ma yake. Yace masa aragibun, yanzu ashe zaman da muke da kai innan Ibrahim, aragibun anta an alihati, ashe kai mai kyaman abun bauta na ne? Don Allah ka ji sakamako duk maganar nan da ya tafi a manza wajen tsohon nan. Ashe kura masa idon da yayin nan kawai yana mamakin sa, ɗansa ya zo ce masa shi annabi ne, wai har wa'azi yake masa. Buɗan bakin sai yace aragibun anta an alihati, yanzu ashe Ibrahim kai mai kyaman abun bauta na ne, allolin nan nawa da nake da su, ya Ibrahim, ya kai Ibrahim. Don Allah kun ya rusa masa duk abin da yake. Yace bari in gaya maka Ibrahim, la illam tantahi, idan baka bari ba, idan baka hannu ba, ai la illam tantahi anil mizahi, idan baka bar surutan nan da kake yi ba, ba sawa zan yi ba, la arjumannaka, ni da kaina zan je ka je na kashe ka. Kaga saɓani ya auku malam babba. Kaga babu ran da zai tunanin kalmomin ɗan nan nasa imani ya zo masa ba. A'a, tun da yake bayanin shi hankalin sa ma ba kai bane. Yaron ne ya bashi mamaki kawai. Yace la arjumannaka, saboda haka daga yanzu yace wa hajurni, ka kaurace mini, Yanzu ban buƙatar zama da kai, ban buƙatar in ganka kusa da ni, ka ƙaurace mini. Yace maliya, dogon lokaci, manta da kai. Maliya shine dogon lokaci. Kar ka kusanci inda nake, ka ɓace mini kawai in manta da kai. To Allah ku ji, kaga tsakani yayi nisa da shi. Yace
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Qala, sai Annabi Ibrahim da wannan tsoho ya tashi ya masa irin wannan bambami ya kore shi. Yace baba, salamun alaika, wato tsakanina da kai zaman lafiya, ni ban isa na faɗa da kai ba, ba zai yi in faɗa da kai ba a matsayin babana. Kun ga ladabi wajen Annabi Ibrahim. Yace salamun alaika, kuma wannan hali da ake ciki ni na ɗauki alƙawari, sa astaghfiru laka rabbi, lalle zan nema maka gafarar Ubangiji na, zan ɗaga hannu in nemi gafarar Ubangiji na ya shiryar da kai, ya gafarta maka dukkan laifukanka, in ji Annabi Ibrahim. Innahu, lalle shi Ubangiji na, kana bi, ya kasance game da ni, hafiya ai aliman, masanin halin da nake ciki. Tsakanina da Allah akwai shiri, in na roƙa zai ansa mini, don haka zan roƙi Allah ya gafarta maka, ya yafe maka wannan abubuwa kai baba, in ji Annabi Ibrahim alaihi salam. To a wannan aya ce ya kulla alƙawari zai nema wa babansa wannan gafara. A can Shu'ara'i kuma ya nema masa, yace allazi khalaqani fa huwa yahdin, wallazi huwa yut'imuni ko wa yasqin, wa idza maridtu fa huwa yashfin, wallazi yumituni thumma yuhyin, wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, rabbi hab li hukman wa alhiqni bis salihin, waj'al li lisana ko sidqin fil akhirin, waj'alni min warasati jannati na'im wa li. Ya Allah, ga alƙawarin da na ɗauka babana, wa ghafir li abi, Allah ka gafarta wa babana. Ya cika alƙawari ko bai cika ba? Yace innahu kana min ad-dallin, domin ya kasance daga cikin batattu ya Allah. Kaga inda yaron ya tsaya ya dukufa ya roƙa wa baban wannan gafara, alƙawarin da ya masa yace sa astaghfiru laka rabbi. Don haka da ya roƙa, da ya roƙa ya ga kuma Allah sai ya aiko daga cikin roƙon da duk Annabi Ibrahim yayi, Allah ya karɓa masa. Sai na uban ya ce a'a, Annabi Ibrahim, tsakanina da kai wannan baban naka na yi shi dan wuta ne, ba za ka bi roƙon ba. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Lokacin da Annabi Ibrahim, wato baban ya bayyana gare shi, Allah ya sanar da shi cewa dan wuta ne, ba zai dawo ba, kafiri ne, tabarra'a min. Don haka daga nan Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ce to baba, ba ni ba kai, hanyar mu ba ɗaya ba, inda za ka koma daban, inda zan je daban. Jama'a kun ga abu yayi muni tsakani yan ba musulmi. Daga nan Allah ya raba su. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala daga nan Annabi Ibrahim ya ce, Allah ya ce masa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, laqad kana lakum fi Ibrahim ko والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء وبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. Don haka daga nan Allah ya ce wa manzon Allah duk abin da Annabi Ibrahim da mutanensa suka yi koyi da shi, har lokacin da ya ce ma iyayensa da mutanensa, ya ce da su ba ni ba ku, gaba da kiyayya ce tsakaninmu da ku har abada. In kun ga mun cire wannan gaba tsakaninmu, in ji Ibrahim ya faɗa babansa da mutanen baban, ya ce hatta tu'minu billahi wahdahu, har sai in kun yi imani da Allah shi kaɗai yake da haƙƙi a bauta masa. Ran da kuka dawo kuka ce Allah kaɗai za a bauta wa kamar ni, to ran nan mun haɗe, mun zama ƴan uwa kuma gaba ɗaya, babu gaban, babu kiyayya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce to illa qawla Ibrahima, Annabi Muhammadu, kai da jama'arka, a inda ba za ku yi koyi da Annabi Ibrahim ba sai zancen Annabi Ibrahim da ya ce wa babansa la astaghfiranna laka, baba nan nema maka gafara. To daga nan Allah ya ce kar ku nema wa mushrikai gafara. Ya ce ko da aka ce ku koyi da Annabi Ibrahim, gafaran da ya nema ubansa ɗin nan ma alƙawari ya ɗauka wa uban, kuma ya yi, mu muka ce ba za mu karɓa ba. Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Inna Ibrahima la'awwahun halim.
A nan ne Allah ya ba Annabi Ibrahim, domin ba kowa zai yi watsi da babansa a wannan halin ba. Ku dubi yadda abin yake. Amma ya zaɓi Allah, ya zaɓi musulunci, ya zaɓi shiga aljanna, ya yi watsi da baban, ya ce har abada gaba ne tsakanin su in ba baban ya musulunta ba. Allah ya ce ka inna Ibrahima, lallai Ibrahim la'awwahun, daga cikin masu mai da al'amari zuwa ga Allah, to shine shugaba. Halimu, daga cikin masu haƙuri kan addinin Allah, lalle babu kamar Annabi Ibrahim. Don Allah ku je yabo daga Allah saboda imanin sa, ɗan uwa musulmi. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala, in Annabi Ibrahim ya faɗa ma babansa, ya ce ma la yasma wa la yubsiru la yubsiru ya abati ko sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Yace wa a'tazilukum.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
To Annabi Ibrahim bayan uban ya kore shi, wahjurni maliya, sai ya ce to shikenan baba, wa a'tazilukum, zan kaurace muku, zan bar. Annabi Ibrahim zai hijira kenan. Wa qala inni muhajirun ila rabbi. Annabi Ibrahim ya ce to yanzu kan daga nan kuma zan tafi wajen Ubangiji na. Yan uwa musulmi, inni zahibun ko ba muhajir, inni zahibun ila rabbi sayahdi. Inni zahibun ila rabbi. Ba inda ya ce muhajirun ma ko? Lutu ko? To lutu na Lutu, Lutu ne mai muhajirun ko? Haka ne, muhajirun ila rabbi. Don haka Annabi Ibrahim ya ce zan tafi wajen Ubangiji na, zahibun ila rabbi sayahdini. Don haka zan tafi baba. Daga nan Annabi Ibrahim ya bar wato annabi babansa, ya ce wa ma ya'buduna, da abin da duk suke bautawa min dunin lahi, koma bayan Allah. Ya ce idan na tafi can wa ad'u rabbi, in ta bautawa Ubangiji na, asa an ya menene? Asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Ni na sani, na tabbatar asa fil Qur'ani wajibun. Na tabbatar Ubangiji na, wato alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, ba zan kasance taɓaɓɓe daga bautan Allah da roƙon Allah da nake ba, zai biya min buƙata. Kaji Annabi Ibrahim sai ya ce,
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
Allah ko sai aikinsa, falamma a'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ƙaurace wa babansa da mutanen babansa da duk abin da suke bautawa koma bayan Allah, a inda ya koma, Allah ya ce wa habna lahu Ishaqa. Sai muka bashi ɗa wanda ake kiransa Ishaqa, shine Isra'ilu. Sai muka bashi shi. Wawa wa Yaquba, sai muka sake bashi ɗa kuma wanda ake kiransa Yaqubu, amma a wani gun Allah ya cire shi, ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila. Ne ita ta fassara wannan. Yaqubun ƙari ne, wato ga ɗa ga jika. Yan uwa musulmi, ai arziki yayi. Don Annabi Yakubu, ai Annabi Ishaqa baba ne na Annabi Yakubu alaihi salam. Lokacin da ‘'ya'yansa suka ce masa, Annabi Yakubu ya ce musu, me za ku bauta wa bayana? Suka ce, na abudu ilahaka, Annabi Yakubu babanmu, na abudu ilahaka wa ilaha aba'ika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Wannan su ne ubanninka, su ne addinin da suka yi, za mu yi bayan ka mutu baba. Don haka Qur'ani ya tabbatar Annabi Ishaqa uba ne ga Annabi Yakubu, shi ya haife shi, yan uwa musulmi. Yusufu jikansa ne, yan uwa musulmi. To don haka wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba. Da inda yayi hijiran sai muka bashi ɗa wanda ake kiransa wato Ishaqa wa Yaquba, muka masa ƙarin Yaqubu, domin lokacin da aka kawo masa albishir zai aiki wannan yaro, don matar ta ce ta tana ta mamaki, mala'ikun suka ce mata, mamakin me zaki? Wa min wara'i Ishaqa ma, bayan tsatson ma akwai Yakubu, sai kin ganshi a duniya. Shi Ishaqan da aka baki shi mamaki. Wai ta tana ga ta tsufa, yaya za ta haifi ɗa yanzu? Aka ce har jika sai kin gani. Ai kisan sai Allah ko? In ya barki ba sai a ɗauke shi a ƙwarya ba. To ko? Haka Allah ya faɗa mata. Ya ce ki bar mamaki, wannan abun shi ke nan, magana ta ƙare. Don haka uba ne ga Annabi Ishaq, uba ne ga Annabi Yakubu. Don haka da ya ƙaura, kun ji arzikin da Allah ya masa.
Kuma wa'annan wa kulla shi farkon tukun uban shi Annabi Ibrahim, kowa ya tabbatar annabi ne, da musulmi da wanda ba musulmi ba. To ga Ishaqan da Yakubu, Allah ce wa kullu dukkan su ma muka sanya su nabiyan, kowa annabin Allah. Don Allah ku ji riba, ku ji riba da Allah. Tun da ya bar masu bautan gunkin nan da uban da mutanen da abun da suke bautawa, Allah ce ga arzikin da muka bata, kuma dukkan su kowanne annabin Allah. Sai ya ce
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Wannan zuriyar Allah ya musu albarka. Wa wahabna lahum min rahmatina, ko muka kawo rahamar mu muka dasa a cikin zuriyar, inji Allah. Muka dasa musu rahama a cikin zuriyar. Annabi Ibrahim annabi, Annabi Ishaq annabi, Annabi Isma'il annabi, Annabi Yaqubu annabi, Annabi Yusufu annabi, Annabi Isa annabi, Annabi Sulaimanu annabi, Annabi Dawuda annabi, Annabi Alyasa'u annabi, Annabi Zalkifilu annabi, Annabi Zakariya'u annabi, Annabi Yahaya annabi, Annabi Dawuda annabi, Annabi Sulaimanu annabi. Malam, ku da Allah yau wannan gida na Annabi Ibrahim alaihi salam. Yace rahamar muka ɗauko muka danna a gidan kawai. A rahama sai Allah. Haji abin da Allah ya musu. Wa wahabna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Kuma sai muka sanya musu harshe maɗaukaki, har duniya ta tashi wannan zuriyar ba za a daina ambatonta ba. Kuma ku lura da musulmi da wanda ba musulmi ba, gidan Annabi Ibrahim kowa yana girmama shi. In kun je ɓangaren Kiristoci, ku dubi yadda suke girmama Annabi Ibrahim, ku dubi yadda suke girmama Ishaqa, ku dubi yadda suke girmama Annabi Yakubu, ku dubi yadda suke girmama Annabi Isa, ku dubi yadda suke girmama Annabi Musa. Ba Musa suke kiransa Moses ko? To ku duba ku gani, wannan zuriya ba za ta walakanta ba har duniya ta tashi. Sannan kuma zancen da suka yi tun lokacin da suke da rai, zancen har yanzu yana nan, Allah ya kafa shi, kowa ya gaskata shi. Da an zo kawai an ce Annabi Yaƙub, a sai magana ta kare. Da an ce Annabi Ibrahim, a magana sallama, magana ta kare. Yan ba musulmi, wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Yace wa zukur.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Jama'a, kun ji dai sotu Maryam abin da take faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu kuma yanzu gashi mun samu labari wannan fi Alqur'ani. Wa zukur ya Rasulullahi, bayan ka ba da labarin Annabi Ibrahim a cikin Alqur'ani, an san matsayinsa, an san muhimmancinsa, an san baiwan da Allah ya masa da baiwan da Allah ya yi a zuriyarsu. Yace to ka ambata musu labarin Annabi Musa kuma. Shi ma fa Musa yana daga cikin zuriyar Ibrahim. Haka ne ko ba haka ba? Ai ba haka Qur'ani ya faɗa ba? Wa min zuriyatihi Dawud wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin, gidan da kenan. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullam faddalna ala al-alamin. Daga nan haka take su Dawud da suwaye duk sun shiga ciki. Yabba musulmi, da Allah ku ji zuriya. Zuriya ta kyau da Annabi Ibrahim alaihi salam, da Allah ku baya yayi kyau mana. Allah Ubangiji gafarta mana, ka ba mu iya namu mu ma. Eh, amma kowa Allah ya ce in yayi iya ƙoƙari shi ma za a ba shi daidai nashi. Yan ba musulmi, don haka sai mu dage. Don haka ya ce karatun mu wa dhkur fil kitabi Musa, yanzu kuma ka ambata musu labarin Annabi Musa, shi ma na daga cikin zuriyar Ibrahim din. Innahu, lalle shi Annabi Musa alaihi salamu, kana shi ya kasance mukhlisan bi kasarin lami ko mukhlasan bi fatahil lami. Idan ka ce mukhlisan, Annabi Musa ya kai iyaka wajen tsarkake Allah. Annabi Musa bai shirka, bai taɓa shirka ba, kuma baya yin shirka, bai haɗa Allah da wani. Idan ka ce mukhlasan bi fatahil lami, Annabi Isa Musa alaihi Musa ko yana daga cikin wanda Allah suka tsarkake shi ya fi ƙarfin shaitan. Yana daga cikin wanda Allah ya masa fikirini, shine mukhlasan, ya tace shi ya kuma tsare shi daga sharrin duniya gaba da baya, ba zai tafi ba. Don haka ya gagari shaitan, shine mukhlasan. Yace ni wa kana, kuma ya kasance rasulan nabiyya, manzon Allah ne, annabin Allah. Da Allah ku ji muƙami malam, daga cikin zuriyar Ibrahim yake, yace mana
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Yace manzon Kaga wannan annabawan duk an yi su, manzon Allah bai zo duniya ba. Yace to ka tsaya ka ji labarin Annabi Musa kuma. Shi Annabi Musa, wa nadainahu, labarin dogo ne, amma Allah yakan yanke faifayin wani gu. Domin wannan magana bayan ya tafi Madayana ne, ya gama kiwon shekara 8 ko 10, yana dawowa da iyalinsa ne Allah ya masa wannan kira. Kun ga labarin yana wata turar kenan. To a dawowan ne ka ji Annabi Muhammadu, wa nadainahu min janibi turil aymani ko? Sai muka kira shi a gefen wani dutse, gefen dama, muka ce ya zo, muna neman sa. Shi Musa alaihi salamu, wa qarrabnahu, da ya zo yana baya baya, Allah ya ce wa qarrabnahu, sai muka kusanto da shi dab dab, gani gashi, amma baya ganin Allah. Miye dalilin kusanto da shi dab dab? Allah ya ce najiya, don mu gana da shi. Malam, kaji muƙami. Shi ma daga cikin jikokin Annabi Ibrahim. Malam, ka ji dan Allah wai zai gana da Allah. Haba malam, ai wannan zuriya malam tai eh ƙwarai da gaske ganawa da Allah. To yanzu dai ko mai girma shugaban ƙasa aka ce daga kai sai shi, kaga mutane za su ce kai kan kayi ta. Shi Annabi Musa da Allah zai gana, kuma ba Musa ya ba da labari ba fa, shi Allah ne ya ba da labari. Muka kusanto da shi, qarrabnahu, dab dab ni da shi, najiya, don mu gana da shi. Ai muƙami ya cika mana. Yace
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Wa wahabna lahu min rahmatina, shi ma mun bashi rahamar mu. Annabi Musa duk inda yake rahama farko shi mai tausayin mutane ne. Don Annabi Musa akwai tausayi. Daga cikin mutanen su ne Allah yake cewa da Allah fi zuriyat fi qulubil ladina tabu'uhu ra'afatan wa rahma, ra'afatan wa rahama, tausayi da kuma wato tausasawa. Haka Allah ya sa musu Annabi Musa alaihi salam. Don haka mutum ne mun ba shi rahamar mu, kuma duk inda yake Annabi Musa zaka ga yana tsamo mutane daga hallaka ne, yana sa su cikin shiriya. Kaga rahama ta tabbata. Wanda ya bi wannan aiki da yake yi, aljanna zai tafi, rahama ta tabbata. Wa wahabna lahu min rahmatina, sannan kuma daga cikin rahamar da muka bashi, da muka tura shi wajen Fir'auna, ya ce to ya Ubangiji, ka taimake ni da ɗan uwana, ka taimake ni da wanda zai taimake ni. Yace Haruna akai, ka sa ɗan uwana Haruna, wato wasu na ce kaninsa ne, wasu na ce yayansa ne, ɗan uwansa ne dai. In shi ne wa ma, in shi ne kani ma dai, Allah ya ce ɗan uwansa ne, ɗan uwan haihuwansa ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka daga cikin rahamar muka bashi kuma akahu Haruna, ɗan uwansa Haruna, shi ma annabin Allah. Malam da Allah ku ji, shi ma annabin Allah. Yace ba shi dan uwansa Haruna ya riƙa shi wajen Fir'auna, ya ce to mun ba ka shi ya je ya riƙa ka, kuma shi ma mun naɗa shi annabi. Ai malam, naɗi sai Allah. In yana na kana babu ran da za a cirge maka rawanin nan ba, in dai naɗin Allah ne. Allah ka ƙara taimaka mana. Yace mana:
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Ya Rasulullahi, ya ce wa zukur, kuma ka ba mutanenka labari, fil kitabi, ay fil qur'ani, a cikin wannan alqur'ani ka ba su labarin Isma'ila dan Annabi Ibrahim. Jama'a, kun ji wani suna Annabi Isma'ila, za ka karanta musu labari su san waye shi, su san miye matsayinsa a wajen Allah. Annabi Muhammad, innahu, ya ce in baka sani baka sani ya Rasulullahi, shi Annabi Isma'il kana ya kasance sadiqal wa'adi. Kun ta inda Allah ya goshi shi kuma mai yawan cika alkawari ne. Shi bai taɓa saba alkawari ba, sai dai in kun kulla kai ka saba masa. Maluma suka ce in an kulla alkawari da shi za mu haɗu a wuri kaza, kwana 3 yake a wuri. Kada ka ni aya maluma na ce ba. Yawwa maluma, Allah ne ya ce ya kai iyaka wajen cika alkawari. Annabi Ibrahim sadiqal wa'adi, kuma a cikin matsayin da aka bashi, wa kana ya kasance rasulan, manzo ne daga Allah, nabiya ko kuma annabin Allah, manzo annabin Allah. Mala, akwai mukamin da ya ji wannan? Yace:
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Shi annabi Isma'ilu, ka faɗa wa mutanenka ya Rasulullahi, wa kana Isma'ilu ya kasance tun zamanin sa fa wannan an yi shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin abin da suka faɗa mana sun ce shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fito daga ɗaɗan Isma'ilu. Lokacin da annabi Ibrahim babansa ya kai shi gurbin ɗakin Kaba da shi da mahaifiyarsa wanda ake kiranta Hajara, ya ajiye su, yace inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Allah, ga zuriyata na kawo su a wannan kwari na Makka inda babu shuke-shuke, duwatsu ne kawai busassu, amma na ajiye su inda baitikal muharram, a ɗakin ka mai alfarman nan shine gindin Kaba. To a lokacin nan Isma'ilu ya yaɗa wannan zuriya, daga cikin zuriyarsa annabi Muhammad ya fito. Kaga da kanu da annabi Muhammad da nisa. To amma Allah ya ce ka faɗa musu halin Isma'ilu. Wa kana, shi annabi Isma'ilu a zamaninsa ya kasance ya amuru, yana umurtan ahlahu, mutanensa, bis salati, ai bi iqamati salati. Sallah suke yi. Kaga yanzu ka zo kana tambayan sallah, kaga ka gigice. Yawa, sallah addinin annabawa ne, kuma sallah halittan Allah. Sallar nan da nake ba muke gaya muku kullum, sallar nan babu ran da za ta lalace. Kuma ko an yi karatu ko ba a yi karatu ba, sallah ba za ta lalace ba. Ta fi ƙarfin lalacewa, halittan Allah ce. La tabdila li khalqillah, yace zalika dinul qayyim. Don haka sallah ba za ta lalace ba. Annabi Adamu ya yi ta, annabi Nuhu ya yi ta, annabi Idris ya yi ta, duk annabawan nan da aka lissafa sallah suka yi, kuma a ce ta lalace. Annabi Muhammad da ya zo aka ce to addinin annabi Ibrahim wanda ya gina Kaba addinin su za su shi ne baban ku addini. Don haka ɗansa annabi Isma'ilu yana horon mutanensa su tashi sallah, su yi safiya, su yi azahar, su yi la'asar, su yi magariba, su yi isha'i. Annabi Isma'ilu aikinsa kenan. Wanda zakati kuma yana umurtar su a cire zakka, a cire zakka tun zamanin annabi Isma'ilu. Ya za ka zo yanzu ka tambayi annabi Muhammadu wannan yanzu, ‘yan uwa musulmi? Don haka ashe kenan ‘yan uwa ya kamata a gane menene Allah yake nufi a cikin littafinsa. Don haka wanda kafi kai annabi Muhammadu ka faɗa wa mutanen ka labarin annabi Isma'ilu, wa kana inda rabbihi maradiya, a wurin Allah shi dan aljanna ne. Ba shi kenan ba an ƙare, ka gaya musu shi dan aljanna ne a wurin Allah. Waye ta baba yace gaba.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا.
Annabi Muhammadu, to ka ba mutanen ka labarin wani annabi shi kuma annabi Idris. Wannan annabi ya matsi annabi Adamu can, domin shi yake gaban Nuhu ma, yana can cikin mutane ba su yawa ba. Annabi Idrisu kenan, mutanen su ba yawa, ya matsi annabi Adamu can, sai bayan shi ne ma annabi Nuhu ya zo. To ka ba su labarin wannan annabi Idrisu su gane waye kuma meye matsayinsa a wajen Allah ya Rasulullahi. Amma fil kitabi, a cikin littafin Alqur'ani nan ne gaskiyar labarin yake. Innahu, lalle shi annabi Idrisu, kana ya kasance siddiqan ko shi ma mai yawan gaskiya ne. Duk abin da zai faɗa gaskiya ne, abin da zai aikata gaskiya ne, kuma nabiya, kuma annabin Allah. Shi ma Allah ya naɗa shi annabta, shi annabi Idrisu. Wa rafa'nahu ko?
ورفعناه مكانا عليا.
Shi annabi Idrisu, ka faɗa wa mutanenka mu Allah da muka turo shi muka ba shi annabta, wa rafa'nahu, mun ɗaukaka darajarsa, makanan a bigire aliya, madaukakin wuri. Annabi Idrisu wani mutum ne mai daraja madaukakiya Allah ya yi. Allah ya ce ka faɗa wa mutanenka matsayinsa makanan aliya, ba kamar yadda wasu malama wasu suke faɗa ba ko an ce wa rafa'nahu makanan aliya. Wai shi annabi Idrisu annabi ne, wani mutum ne mai wayo. An ce sai an mutu a shiga aljanna, in ba a mutu ba hali a shiga aljanna. Wai da mala'ikan mutuwa ya ziyarce shi, da Allah ku ji fa, kar wani ya kuskura ya tambaye ni aya fa. Yawwa, na gaya muku, malama suka gaya mana wannan labari. Da mala'ikan mutuwa ya ziyarce shi sai ce kai ne mala'iku suna hira suna hira, ya ce to ka ɗanɗana min mana wannan abun in ji yadda yake. Shi kenan mala'ikan mutuwa sai ya ɗanɗana masa mutuwa. Kaga dai mutuwan nan da ake ce sai an mutu a shiga aljanna, shi ya yi ta. An ɗanɗana masa kuma ka dawo masa da ransa. Kuna biye da wannan labari. Shikenan aka yi aka yi aka yi, shikenan har aka je dai yaya aka yi kuma ya samu mala'ikan aljanna.
Yace to Allah ya ɗan sa shi mana. Eh, yace ai sai an mutu ake shiga. Ce ai shi an ɗanɗana masa mutuwa. Shi ke ne sai ya shiga da shi wai ziyara da shi a cikin gidan aljanna. Suka gama ziyara, mala'ika ya shigo gaba, aka zo ƙofa za a fita. Annabi Idris ya ce, ni ka taɓa jin wanda ya shiga aljanna ya fita kai mala'ika? A ina, ai khalidina ne, haka Allah ya faɗa. Ni in shiga aljanna sai dai sai an jima. Mala'ika ya sai matakin da zai ɗauka a wannan. Kuma gashi Allah ya ce an shiga khalidina fiha. Mala'ika ya kai wannan matsala wajen Ubangiji. Ubangiji zai ce to shi kenan, bari mun sai da za mu yi da shi, domin an yi alƙawari Annabi Muhammadu shi zai fara shiga aljannan nan, ba wani ba. To don haka sai aka mai da shi tsuntsun aljanna. Wai kaji Annabi Idris duk darajar da aka mai da shi tsuntsun aljanna, zakaran aljanna, yana yawo yana cin ƴaƴan itacen aljanna, amma dai ba a mutum ba. To ƴan uwa musulmi, amma fa in Allah ya faɗi wannan labari, duk wanda ya karyata kafiri ne. To ba shi ya faɗa ba. Annabi Idris mutum ne, kuma sai da mutuwarsa ta zo ta al'ada ya mutu, bayan sa wasu annabawan suka zo. Kuma Annabi Idris bai shiga aljanna ba, amma ransa yana hannun Allah kamar ran annabawa ƴan uwansa, kamar ran duk wanda yake mutuwa hannunsa, ransa yana wajen Allah. Aljanna ba a shiganta sai an busa tashin kiyama, an tada kiyama, an yi hisabi, duk abin da ka zo da shi Allah ya auna. Kar ka ce ya zalunce ka nan kai sallah a hanyar Kano, Allah kuma ya kasa ni a wuta, ya ce zo a auna. Da abin da kai na kirki da marar kirki, zo mu duba wanne ya firin jaki. Akwai zalunci a nan? To sai an yi irin wannan hisabi, sannan ba za a shiga aljannan ba sai an ba da certificate. Kuna jin Qur'ani, wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, ko kuma wasu kuma bi shimalihi. Akwai takarda da Allah yake ribawa tukun ta, ba wai barkace haka har kuɗa har kuɗa ake shiga ba. Sai Allah an rubuta certificate ɗin, an gama awu, awunka yayi kyau, kana da aljanna. Kuma a cikin takardan, wa yudkhiluhum jannata arrafaha lahum, za a yi tarihinta, aljanna lamba ta kaza, gidaje na kaza, waye na kaza, a cikin takarda a baka. In an baka ta shiga hannu, kai sa'a ta yi. A ce ina mala'ikun rahama, wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati. Ina mala'iku gandirobin Allah kenan, ku zo ku kai yan aljanna, ku nuna musu gunda za su shiga. To haka kawai a shiga aljanna barkate? A'a, ba tsarin Allah ba ne wannan. Kun ji tsarin Allah. Za a mutu a lalace a ƙasa, Allah ya dawo da rayuka, a tashi a yi hisabi, a ba ɗan aljanna aljannan su, Ubangiji ya samu a ciki, a kai ƴan wuta wutar su, Allah ya kare mu a ciki. Wannan shine tsarin Allah, saboda shine mai duniya, shine mai lahira, shi ya tsara duniya, shi ya tsara lahira, ga yadda za a yi. Amma wancan labari ba gaskiya ba ne, yan uwa musulmi. Don Annabi Idris dai, wa rafa'nahu makanan aliyya, an ba shi wata irin daraja ne wanda ya kere wa wasu da ita, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace mana gaban.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Ulaika almadhkuruna, waɗancan duk da aka ambata su. Jama'a, waye ba mutumin kirki ba? Jama'a, waye ba ɗan aljanna ba? Allah ce su ne waɗanda an'ama Allahu alaihim, wanda Allah ya musu ni'iman ke, minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina, waɗanda Allah ya mana alƙawari duk wanda ya tsaya daga nan duniya ya tsare wa Allah dokansa, yayi aikin da Allah yake so, Allah ya yi alƙawari zai mai da shi aboki ne ga waɗannan a cikin aljanna. Waɗannan mutane, ɗan uwa musulmi, to su ne an'ama Allahu alaihim, waɗanda Allah ya zuba musu ni'ima, minan nabiyina ko kuma yana suna daga cikin annabawan Allah, min zuriyati wa Adamu, kuma dukkan su ɗayan zuriyar Adamu ne, daga mutum ɗayan nan, Annabi Adamu alaihi salam. Duk an aka watsu.
Duk Adamu ya cika duniyar nan da mutane. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin ku ji tsoron Allah da ya halice ku daga numfashi guda ɗaya tallin tal. Wa khalaqa minha zawjaha, ya halitta mata matarta, aka gwama miji da mace. Wa bassa minhuma rijalan katiran. To daga mace da mijin nan, Annabi Adamu da matarsa ɗin nan, daga nan Allah ya cika mutane da duniyar nan, maza da mata. Allah ya cika ku ji tsoron sa. Don haka dukkan su min zuriyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuhin. Kuma bayan sun gangaro daga zuriyar Annabi Adamu har suka iso Annabi Nuhu, Annabi Nuhu yayi wa'azi shekara 50,000, aka hallaka kafirai, aka tsiratar da shi da mummune da sauran dabbobi da aka ce a ɗiba. To zuriyar daga cikin waɗanda muka ɗebo a jirgin Nuhu har yanzu ne suka sake yaɗuwa a nan. Wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min zuriyati Ibrahima, suka gangaro daga Annabi Nuhu har suka iso Annabi Ibrahim, to suka zama kuma yanzu zuriyar Annabi Ibrahim. Wa Isra'ila, suka zama zuriyar Annabi Isra'ila, Annabi Ishaqa ɗansa, shi ma ya zuba. Dubi Falastinu ne mai zai baza ta shi ma dan ba musulmi ya zo ya haihuwan annabawa a wajen duk su dawo da su waye su kuma duka jikokin Ibrahim. Ku ji yadda Allah ya musu wa Isra'ila ko wa mimman hadaina wa jtabaina, dukkan su suna daga cikin wanda muka shiryar da su kuma wajtabaina muka zaɓe su, in ji Allah. Ya ce ni to wayannan duk ɗabi'ansu da wayanda suka bi su, idza tutla alaihim ayatul rahmani, in dai ana karanta musu ayoyin Allah mai rahama, in zamanin Attaura Attaura, in zamanin Zabura Zabura, in zamanin Injila ta Isa Injila, in zamanin Sufi Ibrahim Sufi Ibrahim, in zamanin Annabi Muhammad Alqur'anul Karim, waɗannan masu irin kyakkyawan ɗabi'a, in dai ana karanta musu ayoyin Allah mai rahama na waɗannan littattafan, me suke yi? Kharru, sai su faɗi sujjada, suna masu sujuda, suna masu kaskantar da kai, wa bukiya, suna kuka don tsoron Allah, jikin suna makyarketa. Ku ji bayin Allah, ɗan uwa musulmi, yace:
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
To Allah ya ce, to ɗan uwa musulmi ku gane, in nan Allah zai gaya mana annaba wannan kaf sallah suka yi. To waɗannan da suka wuce, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai wasu masu mugun mayewa, wasu miyagun mutane suka maye bayan annabawan nan da salihan ƙwarin nan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Su da suka maye su, suka maye bayan annabawan da bayan salihai da suka zo, su aikin su aba'us salata, su kuma sallah suke tozarta, suna wasa da sallah, suna barin sallah. Mai barin sallah fa ba fa musulmi ba ne. Mai barin sallah fa ba zai fa samu aljannan Allah ba. Mai barin sallah, mai wasa da sallah, in an je kiyama zai ga tashi hankali, zai ga matsala in kiyama ta tsaya. Yan uwa musulmi, Allah ya ce a ba'u salata, su aiki su tozartar da sallah. Mutum ne musulmi ya ki sallah da gangan, amma gobe in ya ga dama zai wuta. To wa zai karɓa masa? Allah. Allah baya wasa shi. Amma salata, suna tozartar da sallah. Tozartar da sallah da sai wanda ka gani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wata ba'u shahawati, sai suka bi son zuciyarsu. Don Allah ku dubi yadda ake wa sallah. Ba abin da aka lalata irin sallah. Wani ya yi ta ba kan lokacin ta ba, wani ya yi ta sai lokacin ta ya huta. Jama'ar musulmi, haka aka yi wa sallah, ɗan uwa musulmi, wanda kuma Allah ba zai karɓe ta ba a wannan hali. A ba'u salata wata ba'u suka bi son zuciyarsu kawai da abin sha'awansu. Allah ya ce idan ba su bari ba, ka gaya musu, Annabi Muhammadu, fa sawfa yalqauna gayya, da sannu za su shiga cikin gayi. Kullum ana gaya muku shi gayyu ya fi wutar jahannama bala'i. Ita gayyu gabar yamma wuta, gabar wuta, arewa wuta, kudu wuta, shi kuma sai aka masa rami a tsakiya. Rijiya ce a cikin wutar jahannama mai wanda tafi bala'i akan komi. To in masu tozartar da sallah ba su bari ba, Allah ya ce ka gaya musu in an tada kiyama za su shiga wannan wuri. Yan uwa musulmi, wane ne ya ce ba zai shiga ba?
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Shine sunan ko?
To sai Allah ya ce wanda ba zai shiga gayyu ba daga cikin masu wasa da sallan nan, illa man taba, sai wanda ya tuba. Jama'a kun ji, sai wanda ya tuba. Da can kayi wasa da sallah, ba ka yin ta ko kai wata ka bar wata, to da ka tuba Allah ya yafe maka baya. Maganan ma yanzu ka bi ta ka je ka ramo ta, a ina za ka same ta? Mun gaya muku duk lokaci, yanzu yau ɗin nan ba ɗazu la'asar muka yi ba, wannan ba za ta sake dawa ba sai ranar tashin kiyama. Ta tafi kenan. Kuma in ka kayi la'asar to wata ce. To ka lissafa sallolin nan duk da haka, duk wanda ta wuce ka ta wuce ka. Don haka kar a yi wasa da sallah, ɗan uwa musulmi, sai tashin kiyama mu da wannan sallah da asar da muka yi yau, idan mu ta karɓu ta yi kyau, sai mu sadu da ita a can. Yan uwa musulmi, don haka illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, ya gyara imanin sai bai zama mai wasa da sallah, mai so da sallah ba, wa amila salihan, ya kama aiki mai kyau. Yanzu sallah ba kakkautawa, babu wasa da ita. To fa ulaika, irin waɗancan duk Allah ya yafe musu. In an tsaye da kiyama, Allah ya ce yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna. Ashe tuba ba ƙaramin abu ba ne, dan ba musulmi. Kuma wala yuzlamuna shay'a, ba za a tauye musu komai ba, aljanna za a ba su fundinta. To Allah Ubangiji ka sa muna ciki, Allah Ubangiji ka gafarta mana. Yan uwa musulmi, Allah da ikonsa da hikimarsa da kudurarsa da iradansa da ikon da yake bayarwa ya ba mu iko. Wannan shine ƙarshen tafsirin karatun Alƙur'ani na tafsirin azumi na wannan watan Ramadana 2019. Wannan yau shine muka gama wannan rana, insha Allah rabbi. Muna fata Ubangiji ya sa duk abin da muka faɗa ya zama domin Allah. Muna fata duk abin da muka yi, Allah ka mai da shi domin ka, albarka Alƙur'ani, kuma ka ba mu sakamakonsa, ka sa mana a mizani. Kuma muna addu'a ta musamman ga wannan ƙasa tamu Najeriya da sauran maƙotanmu, duka matsalolinmu iri ɗaya ne. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa tamu Najeriya ka zauna da ita lafiya, ka kare mu bala'in yaƙi, ka kare mu bala'in yunwa. Allah muna roƙonka ka amintar da mu a cikin gidajenmu, ka amintar da mu a wajen harkokinmu, da masu noma, masu sana'an hannu, masu kasuwanci, masu aikin ofis na gwamnati. Allah ka amintar da mu a wannan wurare. Allah ka amintar da mu a hanyoyin mu nan na Najeriya daga gari zuwa gari, ka cire mana wannan tsoro ya Allah. Albarka wannan Alƙur'ani mai girma, albarka wannan wata mai alfarma. Allah Ubangiji ka zaunar da wannan ƙasa ta mu na lafiya, ka zaunar da jihohinmu na Najeriya lafiya. Kuma a cikin jihohin, kasatan wannan jiha tamu ta Kaduna, an ce in za ka so ka so gida. Wannan jiha tamu ta Kaduna, Allah ka ƙara zaunar da ita lafiya, ka kare ta bala'in yaƙi, kuma ka kare ta bala'in yunwa. Musamman kuma har yanzu kuma cikin garin wannan Kaduna da kewaye, muna addu'a alheri, Allah ka zaunar da mu lafiya, ka kaɗe fitina, ka kare mu bala'in yaƙi, ka kare mu bala'in yunwa. Kuma muna roƙon Allah, wannan shugabanni na ƙasar Najeriya, tun daga shugaban ƙasa, gwamnoni, da kuma wannan gwamna namu na Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, da aka rantsar da su, Allah ka taimake su. Ubangiji muna roƙo ka ba su ƙarfin gwiwa su mana adalci. Allah ka taimake su akan ayyukan niyyar alheri da suka yi, Allah ka ba su dama su yi mana. Abinda suka yi niyya na kuskure, Allah Ubangiji kar ka bari su yi. Allah ka taimake su kuma ka ba su dama su mana adalci, mu kuma ji daɗi a wannan ƙasa tamu. Allah ka goyi bayan mu kuma ka taimake mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Kuma 'yan kasuwanmu da masu zuwa nan da wanda ba sa zuwa nan, muna roƙonka ya Allah. Kai ka riƙe wannan kasuwanci, kowa yayi ta ihu, kuma asali laifinmu ne ya Allah. Muna tuba zuwa gare ka, albarka wannan Alƙur'ani, albarkar wannan wata mai alfarma, Allah ka ɗauke mana wannan jarabta. Masu aikin hannu, Allah ka dawo musu da shi, ka kawo wadatan kuɗin. Kasuwancin da ka riƙe, Allah ka dawo da wannan walwala a wadata ya Allah. Ayyukan yi su samu, manya su samu aiki, yara su samu aiki. Allah Ubangiji ka mana haka, ka gyara mana wannan ƙasa tamu, ka gyara mana wannan ƙasa tamu, albarkar Alƙur'ani. Kuma har yanzu addu'a ta musamman ga wannan unguwa tamu ta unguwan Sunusi, yadda muke zaune lafiya, Allah ka ƙara zaunar da mu lafiya, Allah ka ƙara zaunar da mu lafiya. Sannan kira na ƙarshe ga masu sauraron karatu da waɗanda suke so su saurara da waɗanda ba sa so su saurara, ina mai ba su haƙuri. Kila an ɓata muku rai ba da nufi ba. In ka ga mun ɓata wa mutum rai, to ba da mun nufi muka, sai dai kuskure. Muna roƙo ya gafarta mana wannan laifi da muka masa.
Gaba ɗaya kuma Allah ya gafarta mana. Don haka Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Wannan mutane na unguwan Sunusi da muke zaune, Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya. Musamman wannan layi namu, Sokoto Road ko Sokoto Street ko, muna da manya-manyan mutane a wannan layi. Muna roƙon Allah, Allah ƙara musu buɗi. Allah Ubangiji ya buɗa musu. Samarin kuma Allah ya ba su aikin yi. Allah Ubangiji ka ba mu kariya a wannan unguwa, musamman kuma a wannan layi namu. Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka samu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Akwai kuma waɗanda nake son miƙa musu kuma gaisuwa da addu'a, kamar mutanen ƙasar Cote d'Ivoire waɗanda suke aiko tambayoyin nan, karatun ana tura musu kuma yana kai musu, irin su Alhaji Adamu Muhammad, irin su Alhaji Abdu, irin su Malam abin nan Sa'idu, to waɗanda dai zan iya kama sunan su. Don haka sauran ma a isar min da gaisuwa zuwa gare su, muna muku fatan alkhairi, kuma Allah ya muku buɗi a cikin harkokinku, Allah ya ƙara taimaka muku, Allah ya sa hannu a cikin harkoki, Allah ya taimaka da mutanen mu dai wanda dai suke ƙasar Nijar, su ma suna aikowa. Don haka su ma Allah ya musu sakamako da alkhairi, da duk inda musulmi yake, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Kuma mu kiran da muke yi, ba muna kiran ƴan izala ko ƴan ɗariƙa ko ƴan wace kaza ko ƴan wace kaza, muna kiran musulmi ne na duniya gaba ɗaya. Wanda ya rarraba shi ya jiyo. Mu musulmi ne kuma muna kira zuwa ga addinin musulunci, kuma ba mu faɗa da kowa, ba mu rigima da kowa, duka kowa musulmi ne a wajenmu. Da fatan Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya sa mu gama lafiya. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Kuma sannan za mu dawo karatu rana ya ta gobe ko? Ana tare azumi ya ƙare, gobe sallah ko? To in Allah ya kai mu, wato Talata mai dawowa, in Allah ya yarda, ko wani ya ce in an ga wata, astaghfirullah. To ka san ba da wuyan yin laifi. To na ce astaghfirullah. Don haka, dan dama haka ne ai ko? Yau 29 ne. Sai an ga wata ne gobe sallah ko? Haka ne yan uwa musulmi? To shikenan. Allah Ubangiji ya samu dace. Allah ka ba mu dace kuma ka karɓa mana wannan azumi albarkar Alƙur'ani. To don haka Talata, rana ya ta gobe kenan. Rana ya ta gobe za mu dawo karatunmu da muka saba ranar Talata, Laraba, Alhamis. Kwana uku muke yi ko? In an yi sallar magariba zuwa isha'i muke tashi. Insha Allah wannan rana ya ta gobe in ta dawo za mu dawo karatunmu da muka saba. In Allah ya yarda mana kuma ya ba mu iko. Muna fata ya yarda mana kuma ya ba mu iko. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.